Lokacin da ya je zai kama mai laifin nan, watakila mai laifin nan gawurtacce ne, yana da ƙarfi ko yana da wani makami, sai ɗan sanda ya nuna ka, "Jani, zo," ko bacin ya riƙe shi yana ƙoƙarin ya sa masa ankwa, ya ce, "Ka zo ka taimaka min mu kayar da shi domin mu sa masa ankwa." Ka ƙi taimakawa ɗan sanda, har shi wannan ɓarawon ya ɗaga ɗan sandan nan ya buga shi da ƙasa, maybe ya ji masa rauni. To fa laifi ya dawo kanka, Jani.
Shi ne ya tsere ma.
Ya tsere. To in ɗan sanda ya ganka zai kama ka, kuma an kama saboda ka ƙi, ɗan sanda ya nemi taimako ka ƙi ka bashi. Abin da doka ta faɗa shine ko da mutum ɗan fashi da makami ne, ko da ɗan ta'adda ne, in dai ba ɗauko makami ba zai halaka al'umma ko zai halaka ɗan sanda, ɗan sanda ba shi da damar da zai kashe shi ko ya harbe shi. Yawwa, duk laifin da ya aikata, in dai har ya yi saranda, to ɗan sanda abin da doka ta ce shine ya kama shi ya gurfanar da shi a gaban shari'a. Kuma ina gani wannan ko a musulunci ma haka ne, idan ko filin jihadi aka ce mutum gashi dai kana gani makami ne da shi, ka ɗaga za ka sare shi, ya kalmar shahada, ai ba a yadda ka kashe shi ba, ko ya saranda ba a yadda ka kashe shi ba. To haka ne ita kanta dokar ƙasar, duk in muka kula dokokin Ubangiji dai su ake kwafa. Idan mutum ya zamana cewa yau ya fito ya miƙa kansa, ba wane ne yanzu zaka ba da misali a cikin manya-manyan 'yan ta'adda ka ce ko Bello Turji.
Misali kila Bello Turji.
Bello Turji yau idan ya fito ya zo police station ya ce gashi ya yi surrender, babu wani ɗan sanda, wani jami'in tsaro da zai ɗauki bindiga ya harbi Bello Turji. In kuma ya haka ya yi kisan kai, za a kama shi a yi masa hukunci. Haka za ka kama shi ka danƙa shi a je a ci gaba da bincike. Duk mutanen da Bello Turji ya kashe sai an nemo wannan shaida an tattara ta gabaki ɗaya, sai kuma a kai shi gaban shari'a. Mai shari'a shi ma wannan hujjojin da 'yan sanda suka kai mishi gabaki ɗaya suka tattara waɗannan bayanai, su zai yi amfani ya ga shin cewa wanne hukunci ya kamata ya wa Bello Turji.
Mu matsa gaba wajen magana beli, kamar yadda ake magana, ana magana cewa bail is free, wato beli kyauta ne. Shin da gasken kyauta ne?
Gaskiya ne, tun da aka kafa rundunar 'yan sanda, tun da aka haɗa Najeriya ta zama wuri ɗaya, aka zo aka yi tsari aka kafa 'yan sandan bai ɗaya 1914 kenan ko, to beli kyauta ne. Kuma abin da yasa nake faɗa haka, idan akwai wani wanda ya taɓa zuwa police station ya ba da kuɗin beli, aka ciro receipt aka bashi a rubuce, aka ce to ga code, ga account number na gwamnati inda wannan kuɗi in ka bayar za a shigar da su, to ina ƙalubalantarsa da ya kawo.
Wane ne ɗan sanda? Menene aikace-aikacen 'yan sanda? Menene hurumin aikin ɗan sanda? Amsoshin waɗannan tambayoyin muke fatan mu tattauna tare da CSP Gambo Isa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta shiyya ta 14 da ke kula da jihohin Katsina da Kaduna. CSP Gambo Isa, ana mako na 'yan sanda, akwai abubuwa da kuka tanadar ko kuma kuke gudanarwa. A taƙaice wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da wannan mako?
To rana ce muhimmiya wanda mai girma shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu ya ware domin tunawa da gudunmawar da rundunar 'yan sanda take bayarwa a harkar tsaron ƙasa. Rana ce wacce muka ware domin mu tuna da 'yan uwanmu 'yan sanda waɗanda suka raka mu gidan gaskiya a wannan ƙoƙari da suke yi na ganin cewa Najeriya ta zauna lafiya. Rana ce da muka ware domin mu tattauna da 'yan uwanmu al'ummar da muke wa aiki, musamman our stakeholders masu ruwa da tsaki, domin zaunawa mai nazari, mai karatun ta nutsu akan nasarori da muka samu da ƙalubale da muke fuskanta a wurin ayyukanmu. Sannan har ila yau rana ce da muka ware domin mu yi wa al'umma aiki, musamman waɗanda ba su da galihu, marasa lafiya, mu ziyarce su a asibitoci domin mu taimaka musu, wasu kuma likitocinmu da malaman asibitocinmu su duba su, su ba su magunguna, wasu ma a yi musu tiyata kyauta.
Dama na so in tambaya in ce to kamar da mi da mene ne ake gudanarwa a cikin waɗannan ranakun da aka ware?
Yawwa, su ne kaɗan daga ciki waɗanda na faɗa maka, da ziyarce-ziyarce da za mu yi gidajen marayu domin mu kai musu tallafi da kayan abinci, sannan da tsaftace muhallai, musamman wuraren da muka tabbatar da cewa akwai ƙoƙari. Ka san rundunar 'yan sanda muna da yawa, yana da kyau a kawo mutane da yawa domin su tsaftace wannan wuri, kamar yadda muka yi a jihar Katsina.
Mun je babbar kasuwa ta Central Market, inda muka share wannan kasuwa gabaki ɗaya. Rana ce wacce aka ware domin taimakawa juna, domin zaunawa a wani babban zaure, abin da ake kira town hall meeting, mu tattauna da al'ummomin da muke ba wa tsaro, aka aiko mu domin mu ba su kariya, dukiyoyinsu da rayukansu.
To, a ji bahasin kowane ɓangare.
Kowane ɓangare mu ji bahasinsu, sannan kuma mu ga ta ina ne za mu ɓullo, a wane ƙalubale, wace nasara aka samu, ina aka faɗi, ina aka tashi.
Na'am. To, a taƙaice, tunda dai rana ce taku, CSP Gambo Isa, wane ne ɗan sanda kuma menene aikin ɗan sanda?
Wato ɗan sanda wani jami'i ne na gwamnati, kuma an ɗauke shi domin ya tsare dokokin ƙasa, domin ya tsare rayukan al'umma da dukiyoyinsu, domin ya tabbatar da doka da oda, kai ba ma nan ba, domin ya kare haƙƙin duk wani ɗan ƙasa. Ba a nan ya tsaya ba, har ma da in an gayyace shi abin da ake kira yaƙi, dokar ta ba da dama. Idan ka duba Police Act, ɗan sanda yana da dama idan an kirawo shi, sojoji suka ce ya zo ya yi aikin soja, doka ta ba mu dama har mu je waje a yi yaƙi da mu, mu kare muradan ƙasarmu. Sannan ɗan sanda shi ne wanda doka ta ba wa haƙƙi domin ya kula da zirga-zirgar abubuwan hawa da bincike akan laifuka waɗanda suka shafi hatsari. Wannan shi ne kaɗan daga cikin ayyukanmu. Kuma kamar yadda ka yi magana, ɗan sanda abokin kowa, abin da ake nufi, duk yadda ka kai da kwarjini na irin wannan uniform namu, ɗan sanda shi ne wanda yake ko da motsi ka ji a saman soron gidanka, ba za ka kirawo kowa ba, shi za ka fara kira. Idan kuka yi faɗa da matarka, ɗan sanda, ko da ɗanka ko da wani naka, ɗan sanda shi kake kira domin ya zo ya maka maslaha a gidanka. Ɗan sanda shi ne wanda da ka fito daga gidanka shi za ka zo ka tarar yana maka patrol. Ɗan sanda shi ne wanda zai kwana yana kewaye gari, lungu-lungu, kwararo-kwararo, saƙo-saƙo. Duk inda ka je wani babban junction, za ka tarar da motar 'yan sanda a girke. Ku kuna bacci, shi kuma murnarsa shi ne ya ga cewa kun yi bacci cikin salama, ba tare da wani ya zo ya tada kai da niyyar ya zo ya maka sata ko wani abu akasin haka ba.
To amma me ke jaza cewa wani lokaci zaka samu ko da waɗansu jami'an tsaro ne, su ma suna sanye da kayan sarki, amma idan suka kama wanda ake zargi da laifi za su nemo 'yan sanda su ba shi shi?
Eh, to ka san in ka duba section 4, wato sashi na 4 na kundin mulkin ƙasar Najeriya, shi ne ya faɗa haka, ya ce babu wata ƙungiya, babu wani organization da za a iya kira da wannan suna Nigeria Police Force sai ita kanta wannan rundunar 'yan sanda. Saboda haka 'yan sanda su suke da haƙƙi na bincike, kai hatta wasu da aka kafa kwanan nan suna da ƙalubale da yawa da suke fuskanta, domin constitution ɗin ƙasar Najeriya abin da ya nuna cewa kenan 'yan sanda su ne da haƙƙin kama mai wanda ake zargi da ya aikata wani criminal offense, kuma su suke da haƙƙi su gurfanar da shi a gaban shari'a.
A CSP Gambo Isa, me ke jaza wani lokaci zaka ga ko hatsari ne ya faru, zaka ga idan an garzaya asibiti sai ka ga watakila jami'an asibiti sun ce kamar ba za su taɓa ainihin shi wanda aka ji ma rauni ko kuma wanda yake ɗauke da raunin nan, ba za su taɓa shi ba sai an kira jami'an 'yan sanda?
Gaskiya ne, wannan yana faruwa, kuma alhamdulillahi gwamnati ta yi sabuwar doka wacce ta nuna cewa yanzu ko da an harbi mutum, kai ko da ɗan fashi da makami ne aka harbe shi da bindiga, to idan an kai shi asibiti, likitoci da jami'an jinya su fara kula da shi, su yi masa magani kamun a kirawo ɗan sanda mafi kusa. Kuma wannan shi ake yi yanzu, saɓanin abin da ya faru a da, wanda sai an kirawo 'yan sanda, likitoci ba za su karɓe shi ba, ba wanda zai taɓa shi. Amma yanzu an yarda su taɓa shi, amma da zarar sun fara treatment sai kuma a gaya waɗanda suka kawo shi, ko kuma ma yawanci za ka ga waɗannan manya-manyan asibitocin muna da ofisoshinmu a wurin, sai a gaya musu su je wannan ofis. Yanzu idan ka je General, muna da police station a wurin. Da an kawo irin wannan za a ce to ku je bakin gate inda 'yan sanda suke, a gaya musu su zo. Su kuma 'yan sanda da sun duba, a wannan harbin bindiga ne, Ya aka yi, duk za a yi binciken da ya dace, a kirawo 'yan CID su ma su yi musu handing over, a ci gaba da bincike.
Kawai abin da ke ɗaure ma wasu kai shine wani lokaci za ka ga an kama mai laifi, ana zargin ƙila ko ɗan fashi ne ko ɗan ta'adda ne, ƙila da harbin bindiga, yana rai hannun Allah, yana kwance gadon asibiti. Kuma wani lokaci sai ka ga an zo har an aje ɗan sanda yana tsaron shi, wani lokaci ƙila har da anka a ƙafa ko a hannu ma. Ya haka ke faruwa?
Gaskiya ne, wato kamar yadda ka faɗa, ɗan sanda abokin kowa. Shi ɗan sanda ba shi da hurumin da zai yanke wani hukunci. Shi nashi in ya kama ya yi bincike, sai ya kai gaban shari'a. Saboda haka abin da doka ta faɗa shine ko da mutum ɗan fashi da makami ne, ko da ɗan ta'adda ne, in dai ba ɗauko makami ba zai halaka al'umma ko zai halaka ɗan sanda, ɗan sanda ba shi da damar da zai kashe shi ko ya harbe shi. Yawwa, duk laifin da ya aikata, in dai har ya yi saranda, to ɗan sanda abin da doka ta ce shine ya kama shi ya gurfanar da shi a gaban shari'a. Kuma ina gani wannan ko a musulunci ma haka ne, idan ko filin jihadi aka ce mutum gashi dai kana gani makami ne da shi, ka ɗaga za ka sare shi, ya kalmar shahada, ai ba yadda ka kashe shi ba, ko ya saranda ba yadda ka kashe shi ba. To haka ne ita kanta dokar ƙasar, duk in muka kula dokokin Ubangiji dai su ake kwafa. Idan mutum ya zamana cewa yau ya fito ya miƙa kansa, ba wane ne yanzu zaka ba da misali a cikin manya-manyan 'yan ta'adda ka ce ko Bello Turji.
Misali ƙila Bello Turji.
Bello Turji yau idan ya fito ya zo police station ya ce gashi ya yi surrender, babu wani ɗan sanda, wani jami'in tsaro da zai ɗauki bindiga ya harbi Bello Turji. In kuma ya haka ya yi kisan kai, za a kama shi a yi masa hukunci. Haka za ka kama shi ka danƙa shi, a je a ci gaba da bincike. Duk mutanen da Bello Turji ya kashe, sai an nemo wannan shaida an tattara ta gabaki ɗaya, sai kuma a kai shi gaban shari'a. Mai shari'a shi ma wannan hujjojin da 'yan sanda suka kai mishi gabaki ɗaya, suka tattara waɗannan bayanai, su zai yi amfani ya ga shin cewa wannan hukunci ya kamata ya wa Bello Turji.
Tunda har mun zo nan, kafin mu wuce, tunda ka yi maganar kotu da sauransu, wani lokaci sai a yi zargin cewa kamar ga masu waɗanda ake zargi da laifi an kama, amma kuma bayan kwana kaɗan sai ka gansu kuma sun zo suna ta yawace yawacen su.
To wani sa'in mu kanmu a matsayin mu na jami'an tsaro abin yana ba mu mamaki. Za ka ga mutum da tilin laifuka da shaida, wani ma da bakinsa zai faɗa ya ce ya aikata laifi, amma a ƙarshe idan aka ɗebo lauyoyi aka zo aka zauna, sai ka ga ma a ce ai shaidar da aka bayar. Akwai wani case da har high court na je na ba da shaida, kuma wannan shaidar da na bayar ita alƙali a high court ɗin nan ya yi amfani ya yi convicting mutumin da ya aikata laifin. Case ne wanda yake na yaudara, wani yana maganar muryar aljanu. Lokacin da aka yi wannan abun, 'yan uwa 'yan jarida sun zo, har yana maganar ya yake yi yake yaudarar mutane ya karɓi miliyoyin kuɗi. Amma da aka je kotu, lauyoyinsa suka zuga shi, suka tunzura shi, sai ya ce ai ƙarya ne, shi bai yi haka ba, ba gaskiya ba ne. Har sai da muka zo a kotu aka sa fayafayen bidiyo waɗanda kamfanonin jarida na ƙasar nan suka ɗauka inda yake yin muryar aljanu yana yaudarar mutane. Sannan alƙali ya yi amfani da wannan hujja ya ɗaure shi. Inda ba dan ba a yi wannan ba ma, da haka magana case ɗin nan za ta tafi a sake shi a tafi a banza a wofi ya ci gaba da cutar mutane.
Idan aka samu irin wannan, ina matsalar take? 'Yan sanda ne, lauyoyi ne ko alƙalai?
Dukanmu muna da laifi. Kowa in dai an zo magana harkar shari'a, da mu jami'an tsaro da ma'aikatar shari'a da lauyoyi da su kansu mutane da kake gani.
Mu matsa gaba wajen maganar beli, kamar yadda ake magana, ana magana cewa bail is free, wato beli kyauta ne. Shin da gasken kyauta ne?
Gaskiya ne, tun da aka kafa rundunar 'yan sanda, tun da aka haɗa Najeriya ta zama wuri ɗaya, aka zo aka yi tsari aka kafa 'yan sandan bai ɗaya 1914 kenan ko, to beli kyauta ne. Kuma abin da yasa nake faɗa haka, idan akwai wani wanda ya taɓa zuwa police station ya ba da kuɗin beli, aka ciro receipt aka bashi a rubuce, aka ce to ga code, ga account number na gwamnati inda wannan kuɗi in ka bayar za a shigar da su, to ina ƙalubalantarsa da ya kawo. Kuma kiran da zan yi ga al'umma shine duk lokacin da ka je caji office ko wani office ɗin 'yan sanda aka ce maka ka ba da kuɗin beli, kar ka bayar, ba doka ba ne. Kai ma bayar da cin hanci da rashawa, da mai bayarwa da mai karɓa dukansu masu laifi ne.
To yanzu kana so ka ce waɗannan kuɗin da ake badawa caji office cin hanci ne kenan?
Cin hanci ne da rashawa, in dai ka bayar, kai ma da ka bayar ɗin mai laifi ne, da kai da ka bayar da wanda ka bawa. Mu kuma jami'an mu kowa ya sani, duk wanda aka kama shi da laifin ya karɓi cin hanci da rashawa zai yi ta kakinsa, za a kore shi kuma a kai shi kotu akan laifin da ya aikata.
Saboda haka duk wanda yake irin wannan aiki ya san abin da yake ci, ya san abu laifi ne, kuskure ne. Shi yasa a ko'ina mai girma babban inspector 'yan sanda, Inspector General of Police IGP Kayode Adeolu Egbetokun, sai da ya faɗa cewa ko'ina, kowanne police station a je a rubuta baro-baro cewa beli kyauta ne. Sannan DPO da muƙarrabansa, DCO mataimakinsa kenan, duk a rubuta lambobin wayansu baro-baro, so da duk inda ka je aka tambaye ka kuɗin beli ko aka ce ka kawo wani abu na cin hanci, za ka buga waya ka kirawo shugaban wannan wuri. Idan ka kirawo shi bai ɗauki mataki ba, akwai wani shugaba a gabansa shi ma. Kana iya zuwa ofis ɗin area commander. In baka je wurin area commander ba, ka taho headquarter 'yan sanda. In ma nan ɗin ba a yi maka ba, akwai AIG a zone. In ma ba a yi maka ba, ka tafi force headquarters. Muna da box box da layuka da aka bayar, akwai CRU. Mutane yanda yake yanzu, wani yanzu in ka ce masa daga Katsina ya tafi Abuja, kai ba ma daga Katsina ba, wanda yake cikin garin Katsina ɗin nan, birnin Katsina, idan ka ce masa ya je Ɗan Dagoro, gani yake yi an ka haɗa shi da aiki. To shi yasa aka ce akwai namban waya. Kana daga cikin ɗaki, akwai CRU ɗin nan da lambobin wayansu. Hatta a Abuja kana bugawa za su baka abin da ake kira wata number. Za su bi case ɗinka tiryan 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 su bi maka haƙƙinka. Amma mutane da yawa ba sa yi. Ba ma son zalunci, ba ma son mu ji. Abu ne wanda yake Allah ya haramta shi. Ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, ko ba haka ba ne? Ya haramta shi akan kansa kuma ya haramta shi akan waje altahum bainakum ma harama.
Waja'altuhu bainakum muharrama.
Saboda haka haramun ne, haramun ne, haramun ne. Zalunci bai yi ba wallahi. Saboda haka mutane duk lokacin da suka ga za a zalunce su.
Kawai dai abin da wasu ke cewa wani lokaci idan suke wasu mutane suna zargin cewa idan ba su ba da waɗannan kuɗaɗen ba za a ci gaba da tsare ƴan uwansu waɗanda aka bincika aka gano ba su da laifi.
To kaga inda gizo yake saƙarsa jani. Duk lokacin da kasancewa ɗan uwanka ya aikata laifi, mai laifi ne shi, kuma ya kamata a yi masa hukuncin da doka ta tanada, to bai kamata ka je kana ƙoƙarin duk ta halin da zaka bi ka fitar da shi ba. Ɗanka ne ya laifi ko ɗanki, to ki bari a yi masa hukuncin da ya dace da shi. Wannan shine ya jawo halin da muke ciki yanzu. An ƙi a tsaye da gaskiya, mutane waɗanda yake ga sunan marasa gaskiya suna ta cin karensu ba babbaka, saboda me? Mun ƙi mu tsaye da ita. Shi yasa za ka ga in an je aka samu ɓata gari bara gurbi a cikinmu, sai ka ga an haɗa da su, a ba su kuɗi su duk yadda za su yi su lalata kes ɗin. Haka in an je ko da ma ma'aikatar shari'a ce haka ake amfani. Kai ba ma nan ba, mun sha yin bincike ka ga kes na fyaɗe, ka ga mutane har sun san yadda za su je ma'aikatar shari'a ko su tafi asibiti, tunda ka san kes ɗin fyaɗe dole sai an samo shaida wacce ta nuna cewa an yi. Har asibiti za su bi wajen, sai ka samu ma'aikatan lafiya masu tsoron Allah, su ne waɗanda za su iya tsayawa su ce a'a, ku tafi da kuɗinku, mu abin da muka gani shi za mu rubuta.
Wani lokaci za ka samu cewa ƙila ana zargin cewa an aikata laifi a wannan yanki ko kuma wata unguwa haka, bayan lokacin da aka aikata wannan laifin kowa ya watse, lokacin da 'yan sanda za su zo sai ka ga ana magana cewa kamar sun tattara kowa ko kuma sun tattara yawancin mutanen da ke wannan wurin. Ya aka yi 'yan sanda ke irin haka?
Wannan ba laifin 'yan sanda ba ne, dokar ƙasa ce ta ba su dama. Akwai wani sashe da ake amfani da shi, wani procedure tun lokacin mulkin Turawan Ingila, ana kiransa Judges Rule Number 1. Kuma har yanzu dokokin ƙasar Ingila da yawa daga cikinsu muna amfani da su domin Ingila ita ta raine mu. Judges Rule Number 1 ɗin nan ita ta ba wa ɗan sanda dama cewa idan ɗan sanda yana neman mai laifi kuma ya ga wasu a wurin waɗanda yake tunanin cewa idan ya kama su zai iya samun bahasi, zai iya samun bayani, ko kuma ma mai laifin yana cikinsu, to doka ta ba shi dama duk in ya zo ya tattare kowa da kowa ya tafi da su caji office.
To dokar ƙasa ta ba shi dama.
Kuma eh, ta ba shi dama, kuma idan ya je ya yi bincike, kowa a ɗauki jawabinsa ya ba da statement, daga nan za ka gano inda gaskiya take. Bari in baka misali, mutum ne aka zo aka ga gawarsa an kashe shi a wuri, amma kowa ya gudu, ba wani wanda ya iya tsayawa ya ba da labari. Ɗan sanda yana iya bi duk mutanen da suke a waɗannan yankunan ya tattaro su ya taho da su police station domin a gudanar da bincike. Doka ta ba shi dama. Kuma idan ya yi wannan binciken, duk wanda ya tabbatar da cewa ba hannunsa a ciki ko ya samu labarin da yake so ya samu, to ya sake shi.
To ai nan ne ake zargin cewa wani lokaci an gano irin wannan gaskiya amma kuma wasu sai a riƙe su.
Eh, to dama in ka ga an riƙe mutum, Jani, watakila yana da wani abu na zargi, to za a riƙe ka. Ana zargi
Wasu ana zargin cewa kila sai wani abu ya ɗan biyo baya sannan.
A'a, wannan kuskure ne. Duk lokacin da aka ce yau an fita an yi irin wannan kame, da zarar 'yan sanda sun samu abin da suke so, doka abin da ta ce a saki kowa da kowa ya tafiyarsa ba tare da wani condition ba ma. Saboda haka kowa ya tafi. Wasu ma kamata ya a ce su yi haƙuri, a kirawo su a nuna musu cewa kun ga abin nan da muka yi doka ce, ga sashin, domin wani sai ka wayar masa da kai, in ba ka ba tafiya zai yana cewa Allah ya isa, an zalunce shi. Saboda haka shi yasa kaga masu wayo idan aka aikata laifi sun san ba hannunsu a ciki, sai kaga sun bar area, saboda sun san cewa abin da zai biyo baya 'yan sanda sun gudanar da bincike.
Wani lokaci za ka samu kamar misali yanki ko wata unguwa ana zargin cewa wane ya aikata laifi, sai jami'an 'yan sanda su zo kama shi. A wani lokaci sai ka samu cewa al'ummar wannan yankin sun zo sun hana a tafi da shi. Idan hakan ta faru, me
Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Sannan waccan maganar da kai, ina so in ɗan yi wani ƙarin bayani. Mutane idan suna so su guji application of Judges Rule number 1 ɗin nan, idan kun san waye ya aikata laifin, ku riƙe shi ku ba wa 'yan sanda. Ba wani jami'i da zai zo kuma yana kama mutane barkatai. An sauwaƙe masa. Ka ai na faɗa na ce ɗan sanda ba Allah musuru ba ne, bincike yake yi. Saboda haka ku da kuke a wuri ku kuka san waye da waye da waye suka aikata. Kamin 'yan sanda su zo suna wannan kaman mai uwa da wabin, sai ku kirawo DPO ko a cikin manya wasu mutum uku huɗu a tafi police station. To ranka ya daɗe, mutumin nan da aka sassara ko kisan kan nan da aka yi fa muna da labari da wane da wane, ko kuma dama wane sun taɓa yin faɗa, ko kuma mun ga wane ɗan gidan wane da jini a jikinsa, kai an gan shi da adda ko wata wuƙa ko wani abu. Shikenan, ɗan sanda ya san wa yake nema. Amma an zo an aikata abu, kowa ya gudu ya tafi ya bari, ai dole ɗan sanda ya kame. Wannan kenan. Sannan abu na biyu da ka faɗa, duk lokacin da doka ce ta ba wa ɗan sanda dama idan ya je wuri an aikata laifi, in ma ya bi mai laifin ya gudu, mai laifin ya shiga wani gida, akwai abin da ake kira ingress. Doka ta ba wa ɗan sanda dama ya fasa wurin ya shiga ya kamo mai laifin. Idan ko ɗan sanda ma ya shiga aka kulle shi a cikin gidan ko cikin wata kwantena ko cikin wani jirgin ƙasa ko cikin wani jirgin ruwa, doka ta ba wa ɗan sanda dama ya fasa ya fita. Saboda haka idan ɗan sanda ya kama mai laifi, ko lokacin da ya je zai kama mai laifin nan, watakila mai laifin nan gawurtacce ne, yana da ƙarfi ko yana da wani makami, sai ɗan sanda ya nuna ka, "Jani, zo," ko bacin ya riƙe shi yana ƙoƙarin ya sa masa ankwa, ya ce, "Ka zo ka taimaka min mu kayar da shi domin mu sa masa ankwa." Ka ƙi taimakawa ɗan sanda, har shi wannan ɓarawon ya ɗaga ɗan sandan nan ya buga shi da ƙasa, maybe ya ji masa rauni, to fa laifi ya dawo kanka, Jani.
Kila ya tsere ma.
Ya tsere. To in ɗan sanda ya ganka zai kama ka, kuma an kama Eh, saboda ka ƙi, ɗan sanda ya nemi taimako ka ƙi ka bashi.
Daga kallo?
Saboda haka mutane su sani cewa aikin da ɗan sanda yake yi ba aikinsa ba ne, aikin al'umma yake yi.
Amma wani lokaci zaka samu watakila an zo neman mai laifi ko wanda ake zargi da aikata laifi, aka samu bai nan, sai ka ji an ce an kama ko mahaifiyar shi ko mahaifiyar
Wannan arrest by proxy laifi ne, kuskure ne, an hana shi. Da aka yi wannan jahilci, amma yanzu a mulkin demokradiyya ake, constitution ne yake aiki. Laifi ne kai ko addinin musulunci, Jani, ai ba ka yin laifi yanzu in je in kama yayanka ko ƙaninka. Ko a musulunci ranar gobe kiyama ba za a tambaye ni laifin da ka aikata ba. Saboda haka kuskure ne arrest by proxy, ka je mutum ya aikata laifi ka kama 'yan uwansa ka ce wai sai sun je sun kawo shi. Laifi ne. Duk ɗan sandan da ya aikata wannan ya saɓa dokar ƙasa. Amma waccan maganar da nake gaya maka ta neman taimako, ɗan sanda ya nemi taimakonka, kai a dokar Najeriya mutum ɗaya ne doka ta yadda cewa zai iya yin wannan ya sha, shine kamar yanzu ka je a matsayinka na ɗan sanda za ka kama miji, mata ta ɓoye shi. Domin a dokar ƙasa da miji da mata duka ɗaya ne.
Abu ɗaya ne.
Saboda haka idan mace ta taimaka wa mijinta ya gudu daga hannun hukuma, to doka Ba za ka kama ta ba gaskiya.
Ita ba ta da laifi.
Eh, amma duk sauran mutane, duk wanda ka sani, ko baban shi ne, za ka iya riƙe shi ka ce ka nemi ya taimaka maka lokacin da kake ƙoƙarin ka kama ɗan shi, ɗan ya fi ka ƙarfi, Ya kuɓuce a hannunka ya tsere. Saboda haka kuskure ne, mutane ya kamata su san doka. Duk lokacin da ɗan sanda ya nemi taimakon ku, ya nemi agajin ku, ku yi ƙoƙari ku taimaka masa. Ku ne al'umma kuke zaune kuma don zaman lafiyar ku. Wataƙila masu sai da ƙwaya ne, masu sai da wiwi ne, wataƙila kayan sata yake sayarwa, aka zo za a kama shi. A taimaka wa 'ya'yanku, a taimaka wa dukiyoyinku. Kun sa girki tukunya, yanzu tukunyar ƙarfe za ka ga mata da yawa suna zuwa police station su kai report. An sa girki, ta shiga ta ɗebo magi ko gishiri ko ta wani abu a ciki, tana fitowa da shinkafar da tukunyar duk an sace an gudu da ita. To irin waɗannan yaran a tsame su daga cikin al'umma masu aikata laifin nan, shi ma taimakawa al'umma ne. Ɗan sandan nan watakila da ya zo ya kama wannan mai laifin, watakila ɗan jihar Kwara ne, watakila Inyamuri ne ma daga jihar Enugu, ya zo ya yi muku aiki, kaga ku zai taimakawa. Saboda haka duk lokacin da 'yan sanda suka zo suna neman wani mai laifi ko suna ƙoƙarin su kama wani mai laifi, ku yi iya bakin ƙoƙarin ku na ga kun taimaka musu domin su gudanar da aikinsu. Taimakawa gwamnati ne, taimakawa kanmu ne domin al'ummar mu ta zauna lafiya.
Ƙarshe, wani sako gare ka ga ɗaukacin al'umma?
To al'umma, saƙon da muke da shi shine muna godiya da irin ɗimbin goyon baya da kuka nuna mana da ƙauna, musamman a wannan sati da muke nuna wannan rana ta 'yan sanda. Mutane da yawa, wasu har ɗinkuna suka yi na t-shirt da face caps suka kawo, wasu sun kawo ruwa, wasu abinci, wasu da su muka fita aka yi waɗannan share-share, wasu ma'aikatan asibiti ne da su aka fita aka taimaka wa waɗanda ba su da lafiya. Muna godiya matuƙa, Allah ya saka wa kowa da alheri. Kira a nan shine, laifi da kuke ganin sa nan, ɗan sanda, 'yan sanda ba mu da yawan da za mu karaɗe ko ina a faɗin ƙasar Najeriya. Ba za mu iya yi ba sai da taimakon ku al'umma. Shine ake kira community policing. Duk lokacin da kuka ga wani abu wanda ya kamata hukuma ta sani, kada ku yi ƙasa a gwiwa, a sanar da 'yan sanda, a sanar da mu domin mu ɗauki matakin da ya dace.
CL Hausa, Hausa, Hausa.